Yawan lokuta, kamar yadda nake faɗi kullum, idan buƙatar wani abu ta taso ko kuma wani da dalili dai, nakan zauna sometimes ko ba tare da kowa ba ne bidiyo saboda na isar da dan wasu saƙonni. To, musamman ma dai yau a babban jagoran namu baya gari, Alamin Sokoto ya yi tafiya, yana kan hanya yanzu haka. Fatan Allah Ubangiji ya sauke shi lafiya. Shi kan shi ya je nemo muku abin da kuke buƙata ne, wanda dama mu ko da yaushe abu ne wanda shi muke buƙata kullum mu yi abu wanda zai faranta muku, don dama saboda ku muke. To, bayanin da zan yi a yau shine akwai tambayoyi waɗanda an sha ɗan yi min, wanda to ya kamata yau dai na ba da amsar su a taƙaice cikin mintoci kaɗan, ba dole sai da yawa ba, wanda ina ga kamar zai fi min. Na so yin shiri ɗungurungum kan shi, amma dai ne bari na fara badawa yanzu. A tambayar da aka mun shine me yasa an more especially can shekarun baya an san ni da marigayi Shagon Baban Gida, wanda sometimes kila ma ya shigo gidan damben Sokoto bariki, akan gama tare da sauransu. To, kuma aka ji an ce Shagon Niga. Shagon Baban Gida sosai shi kamar shi kan shi kamar dai ba ma zan kamar zan ce ba mai gida ne, saboda dai in ɗaga hannu in ce zan yi kari a dambe ko wani abin nan, shi wannan bawan Allah shi ne yake koya min. Da fatan Allah Ubangiji dai ya ji kanshi ya gafarta mashi. Shagon Baban Gidan zuwan shi Sokoto gaskiya shi mafi shi ya haɗa mana shi. To amma zan aje komai dan yi bayani taƙaice akan shi Shagon Baban Gida, wanda dukkan wanda ya san dambe, ko kuma in ce har ranar da za a ce Allah ya tashi duniya, idan dai za a yi magana ta dambe ne, surely ina da yaƙini tabbas dole sai na sawo Shagon Baban Gida ciki. Ya aje tarihi ba kaɗan ba, musamman ana naɗin sarauta ta dambe a ko'ina, amma a nashi lokaci Shagon Baban Gida an naɗa sarauta shi ne a gidan sarkin musulmin Sokoto. Shagon Baban Gida, idan ka ce dambe, tsintsar dambe, iya dambe, to lallai in ka kawo ga Shagon Baban Gida an ƙare. Duba da a wancan lokacin idan za ka ɗauko waɗanda Shagon Baban Gida ke dambe da su, ka aza suka ce a ka kalle su ka kalle shi, e surely za ka ga cewa wasu ba ma kaɗan ba ke akwai rata ta girma da ƙarfi da sauransu dai haka, amma za ka ga Shagon Baban Gida ya bige su, ya bi ta kansu ya wuce, ba ruwan shi. Me ya ja wannan? Iyawa ne da natsuwa a dambe. Wanda Shagon Baban Gida idan ka shi yasa nan most of the time idan yana kallon dambe wani lokaci na matasan 'yan dambe, idan na tuna da shi abin sai ya baka ma takaici a cewa wannan wai da wai dambe ne ya taka yake. Mutum ya taka dambe ba body a jikin shi baka ganin wasu alamu na cewa eh, wani dambe ne ya taka. A idanun shi baka hango jarumtaka tana nuna a ido. Kai haka ya zabara, ya yi can, ya yi can. Shagon Baban Gida, duk wanda ya san Shagon Baban Gida ya san cewa a yanayin damben mafi yawan lokuta shine kada hannun Shagon Baban Gida ya sauka a jikinka ne. Idan hannun Shagon Baban Gida ya sauka a jikinka, ina kyautata zaton cewa cikin ƙaramin lokaci sai ƙasa ta raba. Shagon Baban Gida yana da kari wanda ba kowa ke da irin kari ba a tarihin ma dambe, kari irin na Shagon Baban Gida. Idan na ce kari shine akwai ɗan a kari a dambe, ba ka ɗaga hannun kawai haka a dambe ake magana, a'a, karin wannan hannun ya yi amfani a inda ya kamata a ce ya yi amfani. To wannan sai Shagon Baban Gida. Duk girman ka, tun da na ga Shagon Baban Gida yana sa kari ya dafa irinsa ta yi Sani ɗan Gurmaɗa, na ce lalle wannan yaron idan dai a ɓangaren kari ne, to lalle lalle sai dai a ƙyale shi. Wanda idan za a duba yanayin dambe na wasu da suke yanzu, gaskiya abin sai dai a hankali idan ana magana ta kari. Amma dai ko a can lokacin akwai wanda na san yana da kari wanda kuma tabbas Shagon Baban na san ya cige shi kusan sau biyu. Abu Shagon Bahagon Dutsen Mari, duk wanda ke kallon damben shi kan damben sosai ya san yana da kari shi kan shi. Amma me ke bambanci? Shi karin Shagon Baban Gida ya fi amfani.
Saboda sau da yawa shi Abu Shagon Bahagon Dutsen Mari, karin nashi wani lokacin akan samu matsala ga karin tsaye, amma ga ɗan wasa ma wanda bai kai shi ba ya zo ya bige shi. Zan ba da misali kamar da Shagon Mada. Shi Shagon Babangida a nan Sokoto ma ya mai shi ba abun Bahago kisa biyu, inda ya mai kisa uku, wanda idan za ka dube su, ka dubi abun Bahago, za ga cewa akwai rata ta tsayi sosai da girma a tsakaninsu. To amma shi Shagon Babangida lalle lalle da by the moment da ya sa hannun na ya tare mutum, duk yadda ƙato yake za ka ga cewa Shagon Babangida ya tsayar da shi duk yadda za, saboda karin nashi idan duka ya zo, maimakon a ce duka yana da ƙarfin 100% ya sauka a jikinka, a ko ya sauka zai rage kashi 60 ila 40 ya zo ko 30 a jikinka. Shagon Babangida lokacin da ya zo nan Sokoto ya gagara ba kaɗan ba, saboda na san ya buge Shagon Ɗan Kulun Gurmada kisa biyu, ya buge Shamsun Tarasa, ya buge Shagon a cikin Gulmari, kuma na san ya buge a waye ne ke so dunan bata jimu ba a nan daidai cikin garin Sokoto, ya bige Bahago Mai Matsala. To aka zo a lokacin dai Shagon Babangida yana damban shi, aka zo dai duk wanda aka jeho Shagon Babangida yana bi ta kansa ya wuce daidai gwargwado, wanda sai daga baya aka haɗa wani dambe wanda duk wanda ya san gidan damben Sokoto, ko kuma ce duk wanda ya san yadda wannan damben yake, ya san da wannan Shagon Babangida da Shaf Shaf. Akwai mutunci tsakanin su, wanda Shagon Babangida lokacin da ya zo nan, ba zan manta ba ni, an sa Shaf Shaf ya kama shi, duba da lokacin Shaf Shaf ya bige su Autan Bagayi. To sai aka ce Shaf Shaf ya kama Shagon Babangida, inda Shaf Shaf ya ce ba zai yi ba. Dalili, ya ce yaron nan ya sauka a Abuja wani lokaci, shi ya sai mai sutura ta sawa, shi ya sai mai komai, shi ba zai dambe da Shagon Babangida ba saboda yaron nan ya mai mutunci. Ni na san da haka. Ranar na ga an taho, abinda zan yi tunani kawai sai kwatsam sai na ga dambe ya haɗa Shagon Babangida da Shashshaf, wanda abin ya ɗaure min kai ba kaɗan ba, kamar mafarki nake ganin shi, wanda har ina zuwa na nake mu Shagon Babangida magana, na ce masa ya haka, ya ce ma a dambe ne za su yi, ce Allah ba da sa'a. Aka zo Shaf Shaf ya bige Shagon Babangida. Kisan da duk wani supporter na Jamus a wancan lokacin ya bata mai rai ba kaɗan ba, saboda mi? Saboda ba zan manta ba, shi kan shi Alkwasgara mai kiɗin Shagon Babangida a nan Sokoto a lokacin yana waƙa lokacin da aka bige Shagon Babangida ɗin bayan an yi ta, saboda da Shaf Shaf ya bige Shagon Babangida, insha Allah zan iya ce ma an ɗau tsawon lokaci ma bai dawo san duniya yake koyaya ba. Bayan ya dawo, Alkwasgara, ba zan manta ba, yana mai waƙa yana faɗin wannan makircin Sokoto ne, ya san da wannan inda ya Sokoto ne ya sani da sauransu, inda yake cewa kai Shagon Babangida, wallahi komi dan bai ma ka ɗauka, ga gida, ga mota, ga kujerar maka, ga mata, ce komi dan bai ma ka ɗauka. Yana kuka yana gaya mana haka. Wanda abin da ke so mutane su gane, Shaf Shaf daga wannan damben da ya ga Shagon Babangida, damben shi ne ya kashe kuma gaba ɗaya. Daga lokacin Shaf Shaf ya lalace. Daga lokacin Shaf Shaf dambe in dai dambe ne mai kyau sai dai a ga wani yana, sai dai ga wani yana yi. Kusan an yi ta bige shi daga bayan nan har lalatacce sun sha bige shi, da har Shagon Rogin na ga ya bige Shaf Shaf ba kisa ɗaya ba. Wanda shi Shaf Shaf shi kan shi na san shi dan sani daidai gwargwado. Akwai bayanan da kuma misali a ciki dai ba lalle ka zo ka yi ba saboda ba bagiran shi ne ba, amma dai me haɗi ne aka yi ma Shagon Babangida, wanda ma Sakkwatawa ana cewa suna da wannan a dambe. A dambe suna da wannan. Yana da wuya mutum ya zo Sokoto, kamar koyo shi muna ma magana in mana tari, yana da wuya mutum ya zo Sokoto ya kwashe garau-garau. To shi ma Shagon Babangida wannan abin ya faɗa mai a nan Sokoto. Shaf Shaf ya bige shi. A Shaf Shaf akan alƙawalin da aka mai da dambe da Shagon Babangida da aka yi, nake da tabbacin wayanda suka yi mai alƙawalin ba su cika ba, wasu matsaloli suka biyo baya, ba sai na yi bayanin su a nan ba. Amma da ni dai abin da na sani shine tun ranar da Shaf Shaf ya bige Shagon Babangida, damben shi ne ya bige na abada.
Saboda daga ranar bai ƙara tasiri a dambe ba. Saboda ba zan tuna ba, ƙarshe ƙarshen nan ma yana dambe da shi da Shagon Ɗan Tagaye, bayan Shagon Ɗan Tagaye bai lafiya ɗin nan, wanda ma matsala ta makanta ta same shi, wanda kamar har Kano na ga sun yi dambe. Matsala ta makanta wanda sai an riƙo hannun shi ake ma shiga da shi gidan dambe, wanda gaskiya yanzu dai ne na daina ganin shi a raye a mace ko kuma ya dai, gaskiya ban sani ba. Wannan kenan bayanin da zan yi. Don haka sanayya ta ni da Shagon Babangida a ta nan ce. Da sauran wurare daban, amma dai tushe ainihin inda na tashi nan ne. Shi ya koya min abin da ake kira kari da naushi a dambe. Wanda idan da a ce akwai 'yan damben da idan da za a ce za su yi amfani da irin wannan training ɗin, zan ba da misalin Junior Ramadan, da a ce zai yi amfani da irin damben Shagon Babangida, da ba na tunanin cewa Najeriya akwai ɗan damben da zai iya dambe da shi. To amma ba wannan ba. Tambaya ta gaba da aka shayi mai ita ce akan cewa wai a yanzu wayanda ke buga dambe, shin akwai wanda nake ganin yana da ta irin yanayi da damben Shagon Babangida ko kaɗan ne ko yaya? To gaskiya yanayin damben Shagon Babangida, tun da Shagon Babangida ya ban damben marigayi, lamarin ya tafi. Amma dai akwai mutum ɗaya tabbas tabbas wanda damben shi yake da yanayi da Shagon Babangida. Idan na ce damben su yana da yanayi da Shagon Babangida, Shagon Babangida kari kamar yadda na yi bayani yana da shi. Sannan hannun shi idan ya taba ka sai yadda Allah ya yi. To wanda ya ɗauko irin wannan halayya, wanda har yanzu yana dambe, wanda nake ganin kamar shi kaɗai ne ke iya kwatanta irin lamarin Shagon Babangida gaskiya shine Autan Mamman. Wanda daidai gwargwado idan ka san Shagon Babangida sosai, idan za ka kalli dambe na Autan Mamman musamman baya kaɗan, to yana ganin babu wanda za ka iya ce ma Shagon Babangida na yana kwatanta abin Shagon Babangida ya yi wanda ya wuce Autan Mamman. Autan Mamman yadda Shagon Babangida yake da kari, Autan Mamman yana da can, musamman da inda ake fito. Yana da wuya ne kai ta jiho duka kana samun Autan Mamman. Yana da kari. Duk yadda ƙato yake, Autan Mamman shi ma yana da hannun da zai kare, zai sa ya kare mutum haka. Kaga ƙato amma dai ba zai kawo gare shi yadda ake nufi ba, musamman da inda aka fito ɗin nan. Yana da wannan. Shagon Babangida ya iya naushi wanda idan ya nausa yana da wuya a tsaye. To shagon Autan Mamman yana da wannan, wanda a yanzu dai ɗan adam wanda ke buga dambe, babu wani ɗan adam ɗin da zan ce ma hannun shi yana da zafi na shagon na Autan Mamman. Wanda ke kwatanta shi a irin wannan zafin hannun gaskiya Ramadan ne, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Amma dai completely in ka ce complete, wanda shi ma kan shi Ramadan ya iya dafa. Amma dafar wani lokaci za a ga shi Ramadan ana iya da karin nashi a kwaɓa karin a bige shi ya faɗi. Wanda shi kuma Autan Mamman yana da wuya, yana da wuya ana mai, amma dai ba wai kwatsam haka kamar yadda ake iya samun Ramadan shi amai ba. To gaskiya in dai har aka ce mun gawa ne, faɗa mun waye ke da yanayin dambe irin na Shagon Babangida a yau. To idan ka ce Autan Mamman, to ina ganin kawai sai ka tsaya nan. Kar ka je gaba. Don shi shi kaɗai ne gaskiya a yanzu. Sai magana ta biyu da nake so na yi shine a Sani Ɗan Gurmaɗa. An ce ba na magana jarumtakar Sani Ɗan Gurmaɗa. A'a, Sani Ɗan Gurmaɗa jarumi ne. Kuma Sani Ɗan Gurmaɗa yana da wani quality wanda ake buƙata ga kowane ɗan dambe. Wanda ina tunanin inda a ce ƙila har yanzu yana raye, idan za ka haɗu da Sani Ɗan Gurmaɗa za ka gan shi yana da ƙarfin shi. Me yasa? Saboda Sani Ɗan Gurmaɗa da ko goro baya ci. Babban abin shi iyaka lalle lalle dai idan za ka ba shi abinci, ƙila akwai tukunya, in dai ba wai irin lamba 10 ɗin nan ba, idan ya zauna zai iya bige ma ita ya tashi. Amma ya sha wani abu bai gaskiya, bai shan komai. Sannan shi ma suka shi Sani ban yadda yana tsoron dambe ba. Saboda yana da wuya ka ga ɗan dambe a ce wai Sani Ɗan Gurmaɗa ɗan dambe ke bin shi. A'a, yana da wuya. Akwai masu bin shi kamar mai caji haka. Suna wannan da shi daidai gwargwado. Amma dai ne gaskiya mafi yawan 'yan damben da yake dambe da su, Sani Ɗan Gurmaɗa shi suke magudu. Sannan uwa uba kuma Sani Ɗan Gurmaɗa Wani abu da ke gare shi wanda ke da ban mamaki, wanda kuma abin nan takin damben Bahago, idan kana dambe da Bahagon mutum, wani zai magatari ne misali, wani kuma zai zo ya takin shi ne. Amma shi yadda kasan yana dambe da Badami, Sani ɗan Gurmaɗa haka yake dambe da Bahago, wanda ya yi dambace dambace. Misali shi duk da Sokoto ta zama gida ne ga gaskiya shi Sani ɗan Gurmaɗa ya ana magana dambe, saboda daidai gwargwado a nan Sokoto na san ya bige Shagon Ɗan Tangaye, ya bige a na Balbali na Jafaru Kura, ya bige Shagon Buhari, ya bige Shagon Shago mai gidan Bahagon Shagon Shago na yanzu. Sani ɗan Gurmaɗa ya bige shi nan. Sannan idan ba nan ba ma, Sani ɗan Gurmaɗa ya bige Mai Caji, ya buge Autan Skido, ya bige Shagon Isa Kasa, ya buge Shagon Aleka. Daidai gwargwado wa'anda a Sani suka ba, ya buge Salisun Birnin Tudu, ya buge a Bahagon Kudawa, wanda shi ma dai kamar lokacin da ana dai ban dan aje yaƙin ne ba, duk tare da su ake wani Bahagon Kudawa daga Sani ɗan Gurmaɗa ya bige shi, ya bige Shagon a Caccaka, ya bige Lawalin Jibiya, ya bige a ya sunan wannan. To Sani dai ya ta bige bige, shuwali ya ta bige bige ba kaɗan ba, ya bige na Malumfashi, Garba na Malumfashi, wanda shine mai gidan mai gidan Sakwara. To shi Sani ɗan Gurmaɗa ya bige shi, ya bige Wasiƙa Daga Lahira. Kai, daidai gwargwado dai matasa na 'yan dambe, daidai gwargwado waɗanda Sani bai bige ba a lokacin, gaskiya ba su kirguwa. Sun taɓa dambe da Horo har ya bige da Horo, ba gaskiya ba ne ba. Sani ɗan Gurmaɗa bai taɓa dambe da Horo ba, bai taɓa bige Horo ba. Na san duk wanda zai magana zai magana ne da Baba Dan Moyi, wasu abubuwa da ya faɗi a waƙa wannan ya ƙara ne dan ɗaya ji daɗin waƙa shi. Dan akwai wata waƙa wadda zaka ji mai Isu Jango idan zai jero Jafar Kura da Garba Taka Lafiya, zaka je an ci Jafar Kura ya biye, wanda wasu mawaƙan suka yi ne don ɗaya dai gaskiya gyaran abu. Sani ɗan Gurmaɗa babban damben shi da ba zan taɓa mantawa ba shine wani dambe da aka yi na mashin Sokoto, inda dambe bayan ya bige mai shagon Bahagon Kudawa, aka zo sai aka haɗa shi dambe da sai Bahagon Shagon Shagon ya Fakka ya je ya ɗauko shi. Aka zo wannan damben ai kwana 3 ana damben, duk wanda yake Sokoto ya sani nan, wanda Bahagon shi Shagon Shago dai bai faɗi ba wallahi. Wanda ƙarshe ba zan manta ba, Sani ɗan Gurmaɗa sai da aza hannun shi aka yana kuka, saboda duk wani duka da ya kamata a ce yayi an faɗi yayi, amma ya ga Shagon Shago ya tsaye ya cije, wanda sai da ya aza hannun shi a kai yana kuka, wanda wannan aka samu tabbacin cewa ifaɗi ce aka ba wa Shagon Shago wannan. Wannan shine topic ɗin da za mu yi gobe insha Allahu, da ni da Alhaji Shehu Fala mai hoto na Sokoto. Ifaɗi abu ne mai muhimmanci a dambe. Shin tana da amfani ko yaya? Shin tana da illa? Wace illa take ma ɗan dambe? Idan ma tana da amfani kuma wani amfani take mai? Insha Allah ku kasance tare da mu gobe da izinin lahi, da ni da Shehu Fala mai hoto za mu zauna don bayanai akan waɗannan abubuwan da ma wasu waɗanda ba su ba. A koda yaushe dai babbar godiya ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau, Alhaji Ibrahim Kurfi, Isu Sa'idu Maiduguri, Kebi Kano, Alhaji Musa mai agogo babbar kasuwar Sokoto, da mutanen Nijar su ba sai na kirgo ba, su Halilu Nijar ne, Yan Sani sojan Nijar, da duk wani mutumin Nijar su ma ina jinjina musu, da mutanen Libya waɗanda su ma suna daga cikin waɗanda ke bibiyan mu tun daga ni har yayana Alamin Sokoto daidai gwargwado. Alhamdulillah mutanen Libya suna bibiye da mu. Da wannan nake cewa ina muku fatan alkhairi. Sannan kuma akwai wani dambe wanda za a gabatar nan Sokoto na gasa shi ma, wanda insha Allahu idan yiwuwa za ta samu gobe ko banda gobe ko an jima za mu gaya muku wannan tsarin wannan sabon damben da aka yi, wanda wani ɗan dambe ne na Jamus wanda zai zo ya dambe, aka samu dambe da wasu mutane uku na Gurma da nan Sokoto, wanda insha Allahu zuwa an jima ɗin za ku ji bayanin yadda damben zai kasance. Da wannan dai nake cewa ina ma kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.